Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Dan uwa, abinda hutuba take tattaunawa a wannan Juma'a wanda yake ita ce 13 ga watan Zulhijja na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 23 ga watan bakwai na hijira na shekara ta 2021 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shi ne tattaunawa akan wasu ayyuka da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore ma bayansa, wanda aikata su yana sa mutum ya samu ladar aikin hajji cikakke da ladan umra, musamman kuma irin wannan shekara wanda al'ummar musulmi na duniya gabaki ɗaya sun yi harama, sun yi niyya, wasu ma sun biya kuɗaɗensu da niyyar zuwa aikin haji, amma kuma hakan bai yiwu ba saboda dalilin wannan annoba wadda ta game duniya. Allah madaukakin sarki ya yi mana ita. Ya ku musulmi, ku gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya mana ni'imomi masu yawa, wanda babu wanda ke iya ƙididdige su sai Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya mana karamci ta hanyoyi da yawa na samun lada ta hanyar ayyuka na ƙwarai wanda kowanne daga cikin mu zai iya aikata su. Ba aiki ba ne wanda yake za a ce sai mutum ya ba da kuɗi, balle mu ce sai masu kuɗi, ko kuma na masu mulki, balle mu ce sai masu mulki. Kowa Allah madaukakin sarki ya ba shi ikon da zai iya wannan ayyuka. Saboda Allah ya sauƙaƙe su kuma ya sanya a iya aikata su a kowane wuri, a kowane gari daga cikin garuruwa a bayan ƙasa. Yana daga cikin manya-manyan ayyukan da ke sa mutum ya samu lada mai yawa a wajen Allah madaukakin sarki shine gabatar da aikin haji, wanda a wannan shekarar, kamar yadda aka sani, wani adadi ne ɗan ƙanƙane suka yi aikin haji a mazauna 'yan ƙasar Saudiya da kuma mazauna ƙasar, kuma aikin hajjin gabaki ɗaya ya zo ƙarshe, kasancewa yau ma ita ne 13, ita ce ƙarshen ranakun ayyamu tashrik. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa musu da suka samu yin wannan aiki. Allah madaukakin sarki kuma ya nufi al'ummar musulmi gaba ɗaya wanda ke buƙatan yi shekara mai zuwa ya samu daman zuwa. Bayan haka, kasancewa wasu masu riga sun yi zubi sun bayar da kuɗinsu, amma hakan zuwan nasu bai yiwu ba, to saboda haka yake da kyau mu rinka tunatar da kanmu wasu ayyuka da mutum zai zauna a gidansa wani lokaci ko a ɗakinsa ko kuma yi a masallaci, wanda yake waɗannan ayyukan a kullum idan mutum ya so zai samu ladan aikin haji. Kun gani, in ba falalan Allah madaukakin sarki ba, ya za a yi kana zaune a ɗakin ka kai wani aiki wanda yake za ka samu ladan aikin haji? Wannan aikin da ake kashe kuɗi, a yi wahala ta jiki, a bar iyalai, a bar sana'o'i, a bar aiki, amma Allah madaukakin sarki sai ya hore ba al'ummar musulmi wasu ayyuka da za su yi suna a garinsu a zaune, abinda zai sa su samu ladan aikin haji. Allah madaukakin sarki ya nufe mu da riƙe irin waɗannan ayyuka da kuma gabatar da su saboda Allah madaukakin sarki. Kaɗan daga cikin waɗannan ayyuka wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu kuma ya kwaɗaitar da mu domin yawaitar ayyukanmu na lada da kuma nauyayar mizaninmu na nauyi, daga cikinsu akwai kiyayewa akan sallar ishraq. Abin da ake ce sallar ishraq ita ce sallar da mutum zai zauna bayan ya yi sallar asubahi, ya zauna ya ta ambatan Allah har sai rana ta fito, ya sallah raka'a biyu, sa'an nan ya tashi tafi gidansa. Akan wannan, Anas bin Malik ya rawaito ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallar asubahi a cikin jam'i, sa'an nan ya zauna inda ya sallar nan yana ta ambatan Allah har rana ta fito, sannan ya sallah raka'a biyu ya tashi ya tafi, to yana da lada kamar wanda ya aikin hajji da umra. A wata ruwaya manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce cikakke, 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 har ya maimaita sau uku. To wannan nafila zaka iske cewa kaɗan ne daga cikin wannan sunna, kaɗan ne daga cikin musulmai a yau waɗanda suke kiyaye wannan sunna, saboda bai yiwu su ba da uzuri na abin nan uzurruka na rayuwa, kai da komo, waɗansu kuma babu wasu uzurin ma gabaki ɗaya, wasu kila rashin sani ne ke sanyawa suna barin wannan garaɓasar a kullum, alhali suna da ikon yin ta. Saboda ka ya dace gare ka, ya kai musulmi.
Ka yi ƙoƙarin riko da irin wannan hanyoyi na samun lada mai girma, ko da a ce idan ayyukan naka sun tsananta, Allah kiyaye, ko da a weekend ne ya zama cewa kana yin wannan sallar, saboda dai galibi ba a zuwa wurin aiki a Asabar da Lahadi a wannan ƙasa. Kuma ita wannan sallah ana so idan ka duba ka ga cewa ga lokacin da rana ke fita, to ba a lokacin ne kawai daga lokacin, misali a ce 5 da minti 10 misali, ko kuma 6, 5:30 rana take fitowa, to daidai lokacin ba lokacin ya kamata kai nafilan ba, sai ka ɗan ba da gap kamar minti 10 ko minti 15, sa'an nan sai kai nafila. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta yin nafila a lokacin da rana take fitowa, domin a lokacin ne masu bautar rana suke mata sujada. Saboda haka kar kai haɗin gwiwa da su a matsayin ka na musulmi, sai ka bari har lokacin ya ɗan gota. Sa'an nan aiki na biyu wanda ake samun ladan hajji ta hanyar aikata shi, wato shine a halartar sallolin jam'i, sallolin farilla a cikin masallaci, ma'ana halartar jam'i. Abu Umama ya rawaito cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda duk ya fita daga gidansa yana mai alwala, ya halarci sallah, sallar jami'i a cikin masallaci, to zai samu lada kamar ladar wanda ya haji kuma ya umra. Sa'annan wanda ya fita zuwa yin sallar duha, shi ma zai samu lada kamar ladar wanda ya yi aikin umra. Sannan duk sallar da mutum zai yi tsakanin wata sallar da wata, ya kiyaye harshensa, ba wani zunubi, ba wani gefe-gefe, ba wasu maganganu miyagu, to wannan sallar za ta zama masa wato lada ajiyayya a wajen Allah madaukakin sarki. Don saboda haka wannan hadisi yana nuna cewa bayar da sallah ko kuma gabatar da sallah a cikin masallaci a kowace rana, bawa yana samun ladan yin aikin haji. Wanda ya tsare sallah biyar a cikin masallaci kullum yana da ladan aikin haji sau biyar a rana. To ya kake zato, ya kai bawan Allah, wannan salihin bawa da ya tsara waɗannan ayyuka a cikin a masallaci, me kake zaton ladan da zai samu a rana? Menene zaton ka a ladan da zai samu a wata? Menene zaton ka akan ladan da zai samu a shekara, a cikin shekara, ko kuma a cikin rayuwarsa gabaki ɗaya? Wannan abun ya fi gaban lissafi, sai dai Allah madaukin sarki ya san yadda zai saka ma bawan saboda tsare salloli a cikin jami'i. Saboda haka ka ɗauki bishara, ya kai bawan Allah, cewa wannan yana daga cikin yalwar rahama Allah madaukin sarki da falalansa da karamansa ga mabuta biyayya a gare shi, da ya azurta su da irin waɗannan lada gagaruma wanda yake ta hanyar da ba su ma sani ba. Ya kai wanda yake yin saku-saku da zuwa sallar jami'i, ka sani cewa kana yin hasara, ɗimbin asara wanda yake ba ta kirguwa. Allah kaɗai san irin asara da mutum ke wanda bai zuwa jami'i. Ƙari akan haka, akwai narko daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ga wanda baya zuwa sallar jami'i ba tare da uzuri ba. Kasancewa hadisai na nuna cewa sallar nasa ba, wato akwai yiwuwar ba za a karɓe ta ba, ko kuma akwai yiwuwar ma ba zai samu ladanta ba, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya rawaito cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya ji kiran sallah sa'an nan bai zo masallaci ba, to babu sallah a gare shi matukan baya da uzuri. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Aiki na uku wanda ake samun ladan hajji ta hanyar sa shine halartar darussa da kuma laccoci da ake gabatarwa a cikin masallatai. Har yanzu Abu Umama ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya tafi zuwa masallaci ba ya da wata manufa sai dai ya koyi karatu ko kuma ya karantar, to yana da lada kamar ladar mahajjaci cikakken aikin haji. Allah ta'ala ya samu dace. Saboda haka farin ciki ya tabbata gare ku al'ummar musulmi waɗanda yake suna da kishi da kwaɗayin halartar majalisu na ilimi da karatuttuka da ake gabatarwa a masallatai, cewa lallai kuna samun ladan aikin haji cikakke akan kowane darasi da ka halarta. Sa'an nan a tare da wannan gagarumar lada, za ka ga cewa wannan ladan tana kuce mata yawa daga cikin al'ummar musulmi, saboda suna saku-saku da halartar darussa a cikin masallatai. Saboda haka ka yi ƙoƙari, ya kai bawan Allah, kar ka yarda shaitan ya samu hanyar haramta maka wannan gagarumar lada alhali kana da ikon aikata ta. Sa'an nan ƙari akan haka, neman ilimi hanya ce ta shiga aljanna, kamar yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya kama hanya Yana mai neman ilimi, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai sauƙaƙe masa hanyar shiga aljanna. Allah shigar da mu aljanna. Sa'annan aiki na huɗu daga cikin misalan ayyukan da suke ɗaukan ladan aikin haji ko da umra shine yin tasbihi da ambaton Allah madaukin sarki a bayan salloli na farilla. Abu Huraira ya ruwaito wanda hadisi dai Bukhari ya fitar da shi, Muslim ya fitar da shi da sauran malaman hadisi, cewa fakirai, wato talakawa na al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam sun kawo ƙara, suka ce: "Ya manzon Allah, masu dukiyar nan fa sun kwashe komai na daga daraja da ɗaukaka da ni'ima da wamamiya, duk sun tafi da komai, sun ba su mana komai ba. Saboda me? An ce ai sallah, suna yin sallah kamar yadda muke yin sallah, suna yin azumi kamar yadda muke yin azumi, ya manzon Allah. Sannan suna da fifiko akan dukiyar da Allah ya ba su, suna yin haji da ita, suna yin umra da wannan dukiyar nasu, suna yin jihadi, kuma suna yin sadaka ta hanyar wannan dukiyoyi nasu." Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su haƙuri, yake cewa: "Ba na ba ku labarin wani abu wanda yake idan kun yi riko da shi za ku tsere ma, za ku kamo waɗanda suka gabace ku, sannan waɗanda ke zuwa bayan ku ba za su iya cin maku ba, sannan waɗanda ke tsaran ku ba za su iya taɓa samun irin ladan da kuke da shi ba, sai dai wanda ya irin aiki da kuka yi?" Sai suka ji daɗi, suka ce: "Ya manzon Allah, a gaya mana." Ya ce: "To ku yi dinga yin tasbihi, ma'ana subhanallah, subhanallah, ku dinga yin tahmidi, alhamdulillah, alhamdulillah, ku dinga kabbarori, wallahu akbar, wallahu akbar, bayan kowace sallah sau 33, 33." Ku ga yin wannan da riƙe wannan tasbihi, mutum ya yi shi a bisa natsuwa, yana ƙirga kowane ɗaya bayan ɗaya dalla dalla, yana sa mutum ya samu ladar aikin haji da ladar umra. Allah ya sanya mu dace. Sa'an yana daga cikin waɗannan ayyuka da ke sa mutum ya samu ladar haji, wato nisantar aikata abubuwan da Allah madaukin sarki ya wajabta da nisantar abubuwan da Allah madaukin sarki ya haramta. Babban malami Ibn Rajab yake cewa bayan da wajibi da Allah ya ɗora ma bawa ya fi falala akan nafila da mutum zai yi na haji ko na umra da wani da wasu su, domin babu wani abin da bawa zai yi ya kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala bai ce abin da Allah madaukin sarki ya farlanta masa. Saboda haka za ka ga kafir da yawa daga cikin mutane suna yin saku-saku ko kuma suna yin gaugawan yin nafila na aikin haji da bayar da sadaka akan dukiyarsu, amma kuma suna yin saku-saku, suna ƙoƙari kai wajen yin nafiloli na aikin haji da umra da ba da sadaka, amma suna yin saku-saku wajen kiyaye abin da ya zama wajibi a kansu, misali biyan bashi ko kuma mayar da abubuwa da mutum ya ga zalunci. Ana bin mutum bashi, yana da hali sai ya ki biya, kuma babu yadda za a yi da shi. Ya zalunci wancan, ya danne wancan haƙƙi, amma yana ɗiba ya sadaka, amma mai da wannan abin da ya na zalunci wanda tilas ne a kansa ya ƙi, yana yin abin da yake bai zama tilas a kansa ba. Kun ga wannan akwai hatsari a cikin irin wannan. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya ba mu ikon riko da waɗannan ayyuka da muka ambata da kuma wasu su waɗanda yake ba su samu shiga ba a daidai wannan lokaci.